Yan fashi ka gani akan hanya ne, a gidanka aka zo a cutar da kai, so ake a zalunce ka akan harkar karatunka ko kasuwancinka ko sana'arka ko sarautarka ko aikin gwamnatinka ko wani abun da kake yi, kowace harka kake a duniya, in aka shirya zalunci ka riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka ga aiki da gamawa, Allah zai maka maganin makiyanka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil, yan uwa, har ga Allah ni ga ne ba jiyau ba, ina da ilimi na haqqul yaqin na duk wanda ya shiga jarrabawa ya faɗe ta da bakinsa, ya bi ma'anarta kuma ya imani da Allah, Allah zai cire shi a wannan jarrabawa din. Annabi Ibrahim alayhi salam da aka jefa shi a cikin wuta, wannan kalmomi din ya faɗa, ɗaukansa aka yi a cikin wutar da ba a zuwa kusa da ita sai da majajjawa, aka jefa shi a wuta, yana faɗa ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kuni, wuta kasance, ita ma baiwar Allah ne, ki zama sanyi, amma ba irin sanyin fridge mai cutarwa ba, sanyi lafiyayye kuma da aminci ga Ibrahim. Kawai sai igiyarta da aka daure shi ta ƙone, sai gashi akan wuta yana tafiya. Ita ce kalmar da qalaha Ibrahim, kamar yadda hadisin Ibnu Abbas ya faɗa a cikin Bukhari, hadisi na 4564. Ana jefa shi a wuta ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, shikenan wutar shikenan sai ta igiyar ta ƙone, wutar bata kona shi ba. Ga kissar Abu Muslimin al-Khawlani, Abdullahi ibn Thawun. Lokacin aka yi wani sarki a Yaman, azzalumi mai cutar da mutane, yana da awar shi annabi ne, da wuta yake kona mutane. Wuta yayi cewa in ka masa tawaye shi ba annabi ba ne, sai a jefa ka a cikin wutan gaba ɗaya. Yasa aka kama Abu Muslimin al-Khawlani, aka jefa shi a wuta. Ana jefa shi yana addu'a, ya man la yuhzamu junduhu wa la yughlabu awliya'u, anta hasbi wa man kunta hasbahu faqad kafaita, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Yana faɗan wannan, da aka jefa shi a wuta kawai wallahi sai gashi yana tafiya akan wutan, ba abin da ya shafe shi. Wutar saboda zafinta idan tsuntsuna wucewa ta sama yana fadowa cikin da saboda tsananin zafi, amma aka jefa mutum da kafarsa ya fito. Bai taba ga fiyayyen halitta ba, amma ya musulunta tun zamanin sa. Sai zamanin Sayyidina Abubakar ne ya shigo cikin garin Madina da Makka. Umar bin Khattab na ganin sai ya ce ba kai ne Abu Muslim bin sai ya ce ni Abdullahi ibn Thawun. Sai ya kira sunan da ba a sani ba dan an bi sanin alkunyarsa. Sai ya ce don Allah kai ne? Sai ya murmushi ya ce ni ne. Umar bin Khattab ya kama shi, ya fashe da kuka, ya rungume shi, ya kai shi gaban Abubakar. Sai ya ce to ga yau Abu Muslim al-Khawlani ya zo bana. Suna jin labarinsa irin azabar da aka masa, amma yayi resisted. Amma da ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, wutar bata kona shi ba.
To wannan kalma ta hasbunallahu wa ni'mal wakil wato makami ne ga dukkan mumini. Duk wani abun tsoro to ka riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, amanun min kulli khawf, aminci ne daga dukkan wani abun tsoro. Annabi Ibrahim ya faɗa ta amfane shi, manzala sama ya faɗa sabai ta amfane shi, kai ma in ka faɗa za ta amfane ka. Duk abun tsoro da yake tinkaran ka to ka dinga hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma ko da ciwon coronavirus ne, ka dinga faɗa hasbunallahu wa ni'mal wakil. In ka tsorita da shi kai ta cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan ba ƙaramin kariya ba ne, sai Ubangiji ta'ala ya kare ka, domin Allah yana son mai dogaro zuwa gare shi. Duk in ka dogara ga Allah, ka maida al'amarin ka zuwa ga Allah, to Ubangiji ta'ala haka yake so, sai ya jibinci wato ainihin al'amarin ka. Ko hasbunallahu wa ni'mal wakil. In kuna da yawa kuma sai ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka shigar da sauran wayanda kake tare da su gaba ɗaya.
Duk abin da musulmi yake tsoro ko me, in ya luzumci hasbunallahu wa ni'mal wakil, to sai Allah ya kawar da na tsoron kuma sai ya kawo na alheri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da za a jefa shi wuta, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, take sai Allah ya ce da wutar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kaga kuna yake tsoro, to sai aka musanya kunar, zafin ya zama sanyi, kuma sanyin sai ya zama ba mai cutarwa ba.
Idan ka gane abin da kake faɗa wa Allah a cikin wannan addu'a, to ba za ka yi sakaci da ita ba a duk halin da kake ciki na damuwa ko na tsoro ko na firgici ko wanda ya fi ƙarfinka ko ya ci zalinka ko ya shiga haƙƙinka. Ba ko da yaushe ya kamata ka tafi kotu ba ko ka tafi police station ba. In dai ka tabbata haƙƙinka ne, ka zo kawai kai sallah raka'a biyu, ka kalli gabas, kai ta ja masa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me fassara hasbunallahu? Allah ya isa. Shine muke cewa a taƙaice Allah ya isa. Ma'ana Bahaushe ba sai ya ja maka da Larabci ba. In ka cuce shi sai ya ɗauke fayil ɗin shari'ar daga ƙasa sai ya mai da ita sama. To lokacin da aka ce shari'a an kai ta gaban Allah, yanzu Allah ne mai sauraron ƙaran. To ai kaga magana ta ƙare. Baka da buƙatan kashe kuɗinka ka hau mota ka je ka cike fom, ka je ka ga shigar da ƙara, ai ta zuwa ana dawowa, ai ta zuwa ana dawowa, ai ta bincike, ai ta kaza, ai ta kaza, ko kai nasara ko baka yi nasara ba. Amma kawai in ka ga abu ba damun ka zai ba, ba kuma na haƙƙi ne da sai zai cuce ka da yawa ba, to sai ka tattara fayil ɗin sai ka kai gaban Allah. Wani ba na haƙƙi na ya ce an ƙi, ka san na binka haƙƙi na, to ba na abura ko yaushe zaka bani, ya ce ba zai baka ba. Sai ka ce to Zan tattara ƙaran nan gaba ɗayan kai ta gaban Allah. Saboda haka na bakka da Allah, Allah ya saka mu. Wani gani yake wannan kalmar ai available, ko ma yana faɗa Allah ya isa, Allah ya isa me take ma wani ma ce Allah ya isa me take masa, yace shi gadon Allah ya isa ma yake kwanta akai, saboda Allah ya isan ta masa yawa, kuma wai bai ga komai ya same shi ba saboda bai san Allah ba. Shi gani yake da an masa Allah ya isa yanzu sai kawai ga bala'i yanzu. Wa umli lahum inna kaydi matin wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah ya ce kada waɗanda suke zalunci su ɗauka cewa jinkirin da Allah yake musu alheri ne a gare su. Inna ma numli lahum liyazdadu isma. Allah ya ce ina musu jinkiri ne don saban yayi yawa yadda ba za su iya tuba ba.
Na kawo muku labari a nan bara, musulmi ne a ƙasar Ingila, bature, in other words musulunta yi, amma musuluncin nashi da ya musulunta a ɗan lokaci ya ainihin samu yaƙini akan addinin nashi na musulunci. To menene ya faru? Wannan musulmi sai yashi ba ta da lafiya, sai ainihin aka ce to za a yi mata aiki, amma fa su suna kyautata zaton cewa ko suna da marinjayin zato na cewa 'yar mutuwa za ta yi, don haka ya sa hannu, idan 'yar ta mutu to gaskiya su ba su da wani nauyi a kai. Ya ce ya yadda. Musulmi ne bature, da ya zo zai sa hannu mai rubuta sai ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Wannan kalmar zikiri ce, wannan kalma addu'a ce kuma mai ƙarfi. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, sai ya sa hannu. Da suka tashi ba aiki za su yi mata ba, sun gaji ne su kansu, sai suka je sai suka sa guba, sai suka je suka yi mata allura ta guba cewa ta mutu ta huta su ma su huta. An yi mata allura, bayan 'yan mintuna kawai sai ta buɗe idanta, sai ta tashi zaune, shikenan ta warke. Ku duba ƙarfin hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Koma cikin Alƙur'ani ka gani. Kafiran duniya ne suka haɗu suka kewaye Annabi da sahabbai a cikin garin Madina. Munafukai suka ce musu innan nasa qad jama'u lakum, mutanen duniya fa sun tara kayan yaƙi za su yaƙe ku, fakhshawhu, ku ji tsoro ku tarwatse. Faqalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Me Allah ya ce? Fanqalabu bi ni'matin min Allah lam yamsashum su wattaba'u ridwan Allah. Sai suka waye gari cikin nasara Allah, ba wani sharri da ya same su. Ka zauna a daren nan ka yi hasbi Allahu wa ni'mal wakil, kafa 10 za ka yi, kafa 5 za ka yi, kakka kayyade wa kanka. Yana daga abin da zai wahalar da kai, lissafi ya ta rikice maka ka dawo baya. A zauna ka yi gwargwadon yadda ya kama. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil.
Duk abin da musulmi yake tsoro ko me, in ya luzumci hasbunallahu wa ni'mal wakil, to sai Allah ya kawar da na tsoron kuma sai ya kawo na alheri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da za a jefa shi wuta, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, take sai Allah ya ce da wutar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kaga kuna yake tsoro, to sai aka musanya kunar, zafin ya zama sanyi, kuma sanyin sai ya zama ba mai cutarwa ba.